صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan majalisi mai dubban albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. Da idan muku manta ba, har yanzu muna nan a karatunmu na fikihu don koyon addini a sauwaƙe a cikin littafin Samurdani Sharhin Risala, wanda Sheikh Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Al-Kirawani ya rubuta, wanda idan ba ku manta ba, a baya mun ji cewa bayanin da malam ya yi game da cewa ajiyan da Allah subhanahu wa ta'ala yi a jikin mutum, muka ji su ajiyan da Allah ya a jikin mutum. Sannan kuma bayan haka malam ci gaba da ce mana wa hifzi ma auda'ana min shara'ihi, da kuma kiyaye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance sanya shi min shara'ihi, daga shari'o'in Ubangiji. Shari'o'in Ubangiji da muka ji, Allah ya sa kuma mu kiyaye shi, in ji malam da adda yake yi. To, ga jirin da malam yake so ya ji dalilin da ya sa ya rubuta wannan littafi. Malam yake fa'in naka, haƙiƙa kai a ba mu hatuna a Tunasi. Ƙasar malam in ka ce Tunis, to shi ma wannan a Tunis, ƙasar Tunis yake shi ma ɗin. Ya tambayi malam ne musamman ya rubuta mishi wannan littafi. Tun da ya ji malam ga almajirai ga ilimin ne, zai sai ya nemi malam musamman ya rubuta wannan littafi. To malam zai mun da cikakken bayani. Zai hakika dai a ba ma tuna a Tunasi, kai ka tambaye ni musa a rubuta maka wannan littafi. Wanda kuma wannan littafi in rubuta shi ne gare ka jimlata ko wata 'yan jumla ce. Littafin da rubuta kun gi malam ya tawadu ya ce kawai an aktub laka jumlatan, a rubuta maka jumla ne, in ba rubuta maka littafi ba ne. In ga wannan mu dai a rubuta wannan littafi ba jumla ba ne, kuma mun san dai jumla. Jumla shine abu wanda ba ɗaya wani tsawon yake da shi ba jumla. Duk dai tsawon shi ba zai wuce ko ɗan ɗaya ko ɗan gobe ba in kai shi da tsawo kenan. To wata ta kan min kalmatain, wata ta kan min aksar hani. To kaji, to wanne wa yake da shi? To amma malam kallafa wani malam ya ɗauke shi a cewa jumla ɗaya. Jumlar ma muhtasiratun, wai ƴar takaitacciya, ba jumla doguwa ba. Ƴar takaitacciya ce ma jumla. Ƴar takaitacciya ce. Min wajibin, to jumla ce kaɗai za mu ji duk abin da za ta yi bayani. Min wajibin, daga wajibin kuma gaddanati, wajibin al'amarin addini, duk wannan jumla za ta yi bayani akan haka. Da kuma min matan duka bihil alsinatu, da abin da harshe zai furta da shi. To menene harshe za ta furta da shi? Duk a wannan littafi za mu ci. To amma dai da abin da ya zama cewa wajibi ne dole harshe ta furta da shi shine irin kalmar shahada. Wani in ba ta furta shi ba, ba ta ma shiga kai musulunci ba. Harshe ta furta wannan kalmar shahada, to ai shi kenan ta furta, dole ne wannan ta furta. Mun san wannan. Da kuma takbiratul ihram, kabbaran harama. Idan baka yi kabbaran harama a sallan ka ba, sallah kai ai ba ta cika ba, baka yi sallah complete ba. Ko ka yi kai dai ka yi sallah ne, amma takbiratul ihram idan kai ta shine ka fara da sallah, to shi ka ci gaba da sallah.
Amma ba takbiratul ihrami, a to wannan kada kai haka, sai ka tabbatar ka yi takbiratul ihrami. Kai ne yanzu za ka yi koyi da liman, Allahu akbar, ta ce na fara sallah, ka ganta ta ma wajibi ne, har ce dole ta furta shi a sallah. To duk wannan littafi za ta mana ma bayani da yawa da abin da alci za ta furta, kuma da abin da wata ataqiduhul qulub, zuciya take kulla shi, ko bata gani ba za ta kulla ko ta kudurta kan ne akwai. Idan a ce maka ka imani da Allah, kai ka sa ka imani da mala'ikunsa, ka imani kawai, ka gani ba shine imani. To duk a wannan littafi duk malam ya ce za mu ci, domin dama mun san cewa imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Dukkan imani da wannan, ka imani da Allah da mala'ikunsa da manzansa da littattafansa da kuma dukkanin manzannin Allah, ko ba taɓa ganin su ba, akwai imanin cewa Allah ba ya aiko su, da kuma ranar tashin alkiyama, kuma ka imani da kaddarar shi da kuma duk abin da ya faru da kai, da sharri ne na alkhairi ne, sai ka sa Allah duk ya sa ka imani da shi kawai, ka sa kawai ka yi imanin hakan fa sai ya faru ko ya ake. Sai Allah kawai ya ga daman abin nan ba zai faru ba, amma da kawai kai imani. An ce maka akwai aljanna, wallahi kawai akwai, ko baka taɓa ganin ta ba. Akwai wuta fa, sa kulla kai a rai akwai ta. Akwai fa zira'i, za a tsallaka zira'i, ko baka taɓa ganin shi kawai dai kulla a rai, kasancewa fa sai an yi shi. Duk abin da zuciya za ta kulla da shi, to duk za mu ji a wannan littafi. Kuma wata amalu hul jawaruhu, da abin da gabobi za ta aikata. Mun san cewa bayan ka imani da Allah, ka kulle wannan abu a ranka, ka furta kalmar shahada. In ka furta kalmar shahada, mu dai a bayyane za mu ga cewa kai musulmi ne, kowa zai ta kai musulmi ne, kuma ka kulla shi a rai an ji kai musulmi ne. Amma in baka aikata da jawaruhu ba, mu yadda ba. Ai wannan kwai ya faɗi kaɗa'an ne dukkan da kai. Ai na jawaruhu shi ba a mishi waya ɓoye a ba wannan. In dai gaɓoɓi ne yi, in sallah ne ka kulla a rai, ka furta kalmar shahada, sai mu ga gaɓoɓin ka za su yi. In za ka ɗaga hannu wajen tabbati iqami ko an za ka yi sallah, da za ka ɗaga hannun, za ka yi can bayan ita ne ko za ka yi haka ita, duk za mu je. Kuma sai mun ga ka aikata a bayyane ne da gaɓoɓinka, za mu gane cewa kai fa cikakken musulmi. Amma an wai ka ce ai ka kulla a rai, a ce fitar da zakka, ai na kulla a rai, ka kulla a rai, aikata a ganin da hannunka kana bayarwa, ka samu yawwa, shine an gane cewa ka yi aiki da jawabu. Kuma ma yasilu bil wajibi, da abin da yake saduwa da wajibi, duk abubuwan da suka zama wajibi duk za mu ji su a wannan littafi, in ji malam. Min zalika ai min su'alika ta alif hazil kitab ya aba ma tuna atunasi don mene kuma duk za mu ji wannan duk fa a cikin wannan kalmar ne fa, ai takaitacce wai duk a cikin ta ne za mu ji wannan abu. An ce mina sunani, daga sunoni, sunonin ma duk za mu ji adadin sunonin duk za mu ji su, duk malam ya ce a wannan littafi. Kuma idan an ce sunoni shine ma qabalal fard, abinda ya kasance muƙabala da faradi, ba dai farali ba ne shi wannan abu ya kasance sunoni ne. To duk a wannan littafi za mu ji su. Min mu'akkida ta, to da cikin ƙarfafanta masu ƙarfi daga ciki, to irin su menene masu ƙarfi a ciki, wanda suke da ƙarfi wanda ba a so ka ba su kawai su, in dai ka fara kai ka dinga kullum da kullum, ko ya ake ciki, inda kafa za ka je ka yi, je ka yi su wannan abubuwa. Irin shi ne kamar wutiri da idan sallan idi biyu, manyan abubuwa ne gare ka, kai ka kuskara, domin shi maza Allah ba wai bari ya kubce su, sai ya yi su. Wutiri manzon Allah baya bari ta sai ya yi. Idi, idil fitr da idil kabir, manzon Allah baya barin shi sai ya yi shi. Kama ko idan ka fara kakka dinga tsayawa, ba a so kakka yi wannan. Sannan ma ne ce mana wani wafila da na filfilinta. To daga cikin na filfilinta irin menene? Shine ka arba'i raka'atin qabla zuhr wa ba'da zuhr wa ba'da al-maghrib ba'da zuhr asr.
Cewa yin malam ya ce mana ka abba ya ka atin qabla dhuhr wa ba'daha wa qabla al-asr ba'da al-maghrib. Sannan kuma kai nafila kafin kai sallan azhar, bayan kai sallan azhar ƙara yi bayan idan sai ka yi kafin a yi kuma kai da sallan la'asar kuma ta yi, to ka yi shi ma kafin sallan la'asar ɗin, amma shi idan ka gama ba sai ka yi wannan ba. Shi kuma sallan magariba kafin a yi sallan magariba sai ka yi bayan an yi ta ba'adul maghrib, bayan an yi sallan magariba sai ka tashi ka wannan nafilfili. An idan an yi sallama sai ka tashi ka wannan nafilfili. To su ne malam ya ce wani wafila maka ga iba da kuma abubuwan kwaɗayin lada, wayannan kawai kana yin su ne su don ka samu lada wajen Ubangiji. To su ne kakatul fijir. Kuma kakatul fijir wannan kana yi ne dama don ka samu ladan Allah, Allah ya baka lada. To wannan su kakatul fijir da neman lada kake. To su ne wa ga'iba da abubuwan da za ka yi don kwaɗayin lada. Malam ya ce mana kai wa shay'in da ma dai wani abu min adabin daga ladduba min hadar daga cikin wannan littafi, wa jumalin min usul fiqh da kuma jumloli daga asalin ilimin fiqh da za mu ji a ciki. To wa'annan malam ya ce usul fiqh a nan me ake nufi da usul fiqh? To a nan in an ce usul fiqh ana nufin cewa fiqh, a nan in an ce usul fiqh ana nufin cewa kitab sunna, cewa kitab alqur'ani da kuma sunna. Shi kuma fununuhu da fanni fannin shi, to shine mene ake nufi a nan? Shine abin da aka kasance aka gamsu da shi, wannan abubuwa aka cicciro daga cikin su kitabu sunna. In an duba kitab alƙur'ani an gani, to shine wannan funun. Kuma an duba sunna hadisi aka gano wannan abu, to fa su ne wannan funun hudun. To duka su ake nufi in ji malam. Sannan kuma bayan haka duk abin da malam zai yi, da malam ya faɗa mana cewa abin da hanci za ta furta, zuciya ta kulla shi, gaɓoɓi ta aikata, mara abin da daga cike da sunnoni masu ƙarfinta da na fulfulanta da abin kwaɗayin lada da dukkanin ladabai ne da kuma jumloli daga usulu fiƙi duk da fannonin nata, wai duk malam akwai wata mazhaba zai akan fahimtar wani mazhaba zai ai ala mazhabi Imam Malik. Malam duk zai haka ne misa mazhaban Imam Malik, shugaban jagoran Imam Darul Hijrati Malik hujjatullahi ala khalqi, ba a ƙaƙauta Imam Malik kenan. In dai yana nan la ya fita wal maliku fil Madina, kuma zai Imam Malik hakan shi kasance yake la ya fita ne in dai Imam Malik yana garin Madina. Wai a ce Imam Malik yana nan a garin Madina a yi a ce wai za a ba da fatawa, ba a yi, babu shi, sai da in a kira shi ba da fatawa ko a ce ko gan shi su ba da fatawa, Imam Malik kenan. Haka Imam Malik ya kasance yake. Kuma a taƙaice dai Imam Malik shi ya kasance na daga cikin tabi'i tabi'i nan, ya ga waɗanda suka ga sahabbai. Idan an ce sahab ana nufin cewa wanda ya ga manzon Allah, ya yi rayuwa da manzon Allah, shine sahabi. Shi kuma tabi'i shine waɗanda ya ga sahabbai, shi dai bai ga manzon Allah ba, amma waɗanda suka ga sahabban ya gansu. Shi kuma Imam Malik shi tabi'i tabi'i ne, ya ga waɗanda suka ga sahabban. Kaga shi bai ga manzon Allah bai ga sahabi ba, amma waɗanda suka ga sahabban shi kuma ya gansu. Imam Malik kuma ya ma rayuwa da su. Kun ga ba ma wani nisa, tabi'i tabi'i ne shi yake Imam Malik. Musannan ya zo dai a tarihin Imam Malik, to shi Imam Malik sai dai shekara 3 kafin ya fito cikin mahaifiyarsa, kuma ya fito ya fara ilimi, ya baya ga shi ma fa an sha ilimi a gurinsa. Kuma Imam Malik ya kasance har garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik yana girmama garin manzon Allah, girmamawa yake. Shi a ganin shi ba shiga garin Madina da takalmi bai wannan, ya ce shi a ganin shi ma kunya ne garin da manzon Allah ya tattaka da takalminsa, Wai shi ma dan wai dai rashin kunya shi ma ya sa na shi inda manzon Allah taka shi ma ya ɗauko yana taka wurin shi a ganin shi ma abu ne ba ma canji, shi a ganin shi kawai ba zai faɗi wannan ba. Yana sai dai ya cire takalmin shi shiga garin nan ba takalmi haka zai shiga ɓam ɓam ɓam. Magashi ka girmama hadisin manzon Allah, girmama hadisin manzon Allah kan mene ko ya yake ko yana shingiɗe ne haka, yana shingiɗe a makaranta wajen neman ilimi, ka zo ka tambaye shi a shingiɗe yake ko irin waɗannan kaya da ya samu da san wannan kaya ba fan kaya ba ne ko to hakan da yake idan ya zo na ya shingiɗa, ka zo ka ce Malik mun zo ne a ɗan ba mu hadisi, zai ce ka jira shi in ta jirgin ne ka ɗan jira ne ɗan kaɗan minti kaɗan, zai je wanka ya sa sabon kaya fararen kaya ya fesa turare sa hular shi fito ya ce maka ya shago ni ya roni kamalan shi ya zo ya zo na ya basmala ya ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin hadisi manzon Allah ko ya yake ko me ke faruwa shi ba za ka same shi wai a hanya a'a, da a ce makaranta ne ko a hanyar ne sai ka ce malam in Allah da iko a gida. To idan ka je ka same shi kuka je makarantar da ake zama a yi sai ka zo na ka ce kuna barin a ba ku hadisin manzon Allah, ka ga nan ba laifi. Amma ka same shi a hanya baka ce mishi dan kaza minti a zaura a ɗan yi magana ne ya je makarantar kaga sai ya baka wannan. Amma anya a tsaye ana hanya ka ce baka hadisin manzon Allah, a'a baka isa ba. Kuma yana aka taɓa yin wani mutum daga kawai fa Imam Malik a hanya wai yana tambayin shi, ya Imam Malik a ba mu hadisin manzon Allah. Imam Malik ya kalla mutum nan a tsaye zai ce a bashi hadisin manzon Allah ba wa ke mamma. Imam Malik ya ce a mutum nan duka zazzane shi tsutsule shi saboda abin da fi kin hadisin manzon Allah. Kaga ba shi kaɗai ba ya ce a can kawai ka ni da kawai manzon Allah ya ci ka ba sai can ka kana ni ba bai haka ba zazzane shi sai kin hadisin manzon Allah sai a bashi shi ma ɗan. Haka Imam Malik ya kasance yake. Shi Imam Malik ya kasance da idan yanayin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yankewa. In dai ya fara karanta hadisin manzon Allah duk tsawon shi ko zai ci awa ɗaya ne baya yanke shi, ko minti nawa zai ta yi kuma yadda yake yi ba zai dinga yi in wani abu ya faru ba ya dinga so yana so yi ya gama ya je matsalar shi ko wata haja na shi a'a ba wannan abu. Ko yana yi yanda yake ya ga kai wani abu yana ɗan tuttuke shi ko yana so ya sai bar ya gama ko ya je abin da zai ba wannan. Sai dai in ya tsaya sai ya gama tas duk abin da yake da hadisin manzon Allah ya je inda ya tsaya sai ce to tsaya na alhamdulillah ana tafiya sai ya tashi matsalar da ta da shi sai gaba ya san abin da yake faruwa da shi. Kamar yadda wata rana ya faru da Imam Malik lokacin da ɗaliban sun zo ya ba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya fi zona yana kawo hadisin manzon Allah yana kawowa yana kawowa. Aka dai Imam Malik yana tukun yana haɗa gumi yana zufa yana zufa aka rasa me ke faruwa. Shi kuma bai yanke hadisin ba yana da to me ke faruwa ne. Sai da ya gama tas hadisin nan da zai yi sai ya tashi. Yana tashi ya ɗaga ya ga ashe kuna mace ce ta yi ta kai cewa sara tana ta harbi tana ta harbi tana ta harbi sai ta yi mishi harbi bakwai. Aka yi ta suka ce a a a a ya Imam Malik kunama ne ba tana ta ɗanan ka baka tsara hadisin ba idan ka san tuntuni ka musge ta ka tashi da ita an kore ta. Sai ce kai hadisin manzon Allah na ma raina hadisin kenan na wannan shi abun wasa na ina sa ina wannan ita kuma ina ba da hadisin manzon Allah haka kenan. Ah, shi bai gaya haka ba ba wannan magana kai dai shi iyaka hadisin manzon Allah kai tsantsan a ba da shi a lokacin aka ba da ma maganar jojo ko wani mai gurgi sai ya gama tsaf abin da zai kuma ba yana yi wani sauri ba ne wai dan yayi ya gama ba. A yanda yake da farko haka sai da ya dire duk sai ce to sai tashi ya ga Abin da ke faruwa da shi kun faji. Haka fa dai Imam Malik ya shayar da ilimin addini, ya shayar da hadisan manzon Allah. Ba a ce wafatin da Sayyidina, wafatin da Imam Malik yayi da wafatin sun sai aka ji da daddare wata murya kawai, ana jin murya an kasa daga ina. Kuma yadda wani malami ya ce cewa abin da aka ji a shi ne لقد أصبح الإسلام زعزع ركنه غدا تسوى الهادي إلى ملهد القبر إمام الهدى ما زال للعلم صائنا عليه سلام الله في آخر الدهر. Imam Malik cewa haƙiƙa an waye gari da mutuwan Imam Malik, an waye gari gimshiƙin musulunci ya girgiza saboda mutuwan Imam Malik. Har shi gimshiƙin musulunci sai da girgiza da mutuwan Imam Malik kaɗai, sai da rukunin musulunci da girgiza. Gadati suwal hadi ila mulhadil kabari, daren da aka ɗauki Imam Malik, wayewar garin da aka ɗauke shi aka sa shi a kabarin salari, to sai da garin addinin musulunci girgiza ba saboda girman shi. Wato kuma biji to kuke gani, to kun faɗi girman shi, domin shi imamul huda ne, ma zana lil ilmi sa'ina, shi limamin shari'a ne, bai gushe ba yana kiyaye alkhairi, yana kiwata alkhairi, yana ta kiwata alkhairi shi matukan zamanin shi. To kuma hakan dai alaihi salamullahi fi akhir dahi, yardan Allah da tsiran Allah shi tabbata gare shi haƙaƙin zamani, ai ta mishi, ai ta mishi, ai ta mishi, Allah ya ta aminci gare shi, shi Imam Malik. To fa kun ji kuma dai malam shi ya ce a mazhaban Imam Malik zai yi, ba wata mazhaba ba. Ba yana nuna mana malaman da sun yi ƙarya ba ne, a akwai dai suna yin wannan saɓani ne kawai Allah furu'u zini, furu'u zini kaɗai suke yi, ɗan saɓani a reshen musulunci shine kaɗai saɓanin. To kowane fahimtar malam ya ɗauka ya yi, shi dai a nan Imam Malik zai. To nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad ya